Kasan kowane lokaci da yayinsa. Sai su zo su ce wai iya gudunka iya ladanka, kar a je a ji wa'azi. Na yanzu kuma ya ce ku je ku ce wa na kusa da Alhaji Sani ya daina ce Muslim Muslim. Ya ce saboda me aka ce? Ai to siyasa ce, ai ta wuce, ta wuce Muslim Muslim. Jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, a iya tunanina talaucin da Ingila take ciki a yanzu da talaucin da Amerika take ciki, har suna ce a zaɓi sabon shugaba zai rage tsada, wallahi a iya tunanina akwai hannun corona, akwai hannun corona. Duk wani ɗalibi da ka gan shi ɗan university da ya zo ya ce maka har ya kai aji biyu da corona ta zo aka rufe makarantu, yanzu ya an mai da shi aji ɗaya, ba hannun corona? Ba ta faɗa da ilimi? To amma wai to shi corona nan ta shekara 200, to ya kuka daina maganar ta? An hana ku. Waya ta hana ku, talabijin ɗin Turawa ya hana ku. Yawa, to me za ku koma? Suka ce to mai wa'azi ku kama shi ku fusgo shi, in je su saboda wanda yake wa'azi ku jawo shi, zai wayar musu da kai.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ
Ce wallahi ya kasance ga ƙasar Saba'u fi maskanihim, wajen garuruwansu da biranensu da gidajensu na zama, aya, akwai aya. Sun hole a duniya, sun yi tashen kuɗi, sun yi amfanin gona, sun samu dabbobi, sun yi gidaje, sun yi karatu. Amma ina birnin Saba'u? Jannata ne, lokacin da suke cabawa akwai lambuna guda biyu inda ta mil kaza lambuna ne da gonaki. An yaminin wa shimal, dama da su gonaki ne sun tabi, hagu da su gonaki ne sun tabi. Allah ya ba su abinci, ya ba su dabbobi, ya ba su madara, ya ba su zuma, ya ba su kuɗi, ya ba su ilimi, ya ba su gidaje. Allah kyauta a gurinsa ai bata gaji karewa ba. Ya ce da su Saba'awa, kulo ku ci min rizqi rabbikum, daga arzikin Ubangijinku, washkuru la, amma ba tauhidi, ku gode masa da tauhidi, ku gode masa da sallah, ku gode masa da riƙon amana, ku gode masa da cika alkawari, ku gode masa da da'a ga Allah da manza Allah da kuma wato jagorori a cikin ku. Ku ce daga arzikin Ubangiji.
بلدة طيبة.
Baldatun tayyibatun, ƙasa mai tsarki, ba ɓarayi, ba yunwa, ba fari, ba wari, ba gurɓataccen ruwa.
ورب غفور.
Wa rabbun gafur, kuma Allah da ya bayar don ƙananan zunuba-zunubanku, Ubangiji mai gafara ne. Ku duba ƙarfafa gwiwa. To wato fa'aradu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي.
جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Ce ko kaji. Allah ka kare mu. A'udhu billahi min al-kufri wal faqri wa adhabil qabri wa qina adhaban nar. Allah ya ce su tsare dokokin Allah, ya faɗa. Allah ya ba su arziki, ya ba su. Allah ya kira ƙasarsu guri mai tsarki, ya kira. Allah sarki. Bahaushe ce rogo ka ƙi gidan daɗi. Fa a aradu, sai suka bijire wa maganar da Allah ya ce, ya ce kai da, sai suka bijire, suka ce ba za su yi ba. Kamar yadda ake yanzu, mutum kafiri da kashinsa a gindi ya ɗauko yarinya mara galihu ya ce irawa a gaban duniya ki ce ke ce 'yan matan manzan Allah. Allah ka saka wa manzan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu daga sharrin mushrikai da Shi'a.
Allah ƙara ma kariya.
Fa aradu, sai suka bijire. Yake nan sun bijirce, e kata calkace calkiɗa ne, rawa ce, cin caca ce, zina ce, luwaɗi ne, suka yi ta kace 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 kace. Me ya za ku yi haka? Suka ce sun bijire wa Allah ɗin. Allah ya ce to shi kenan. Suna da babban ruwa, sai kawai waɗansu manyan ɓeraye gafiya suka dinga haƙa daga ƙasa, suka dinga haƙa daga ƙasa, yadda suka ɓullo suka yi wa ruwan wato illa, suka yi zara, suka huda shi, ya fantsamo ta ƙasa, ya tumɓuke ginin, ya kwalalo ruwa akan mazauna duk gunda zai malala. Fa arsalna Alaihim sailal arimi, sai muka sako alaihim a kansu sailal arimi, kwazari na dam ɗin arim.
عليهم سيل العرم.
To halan kwazari ya zo ya ɗebe su gaba ɗaya, ya ɗebe gida, ya ɗebe gonaki, ina lambu, ina ruwan sha? Yana Allah bai tausayi bayan tasu ta wuce, ba gida, ba gona, ba lambu, ba dabba, ba mazaunan. Wa baddalnahum, Allah sai ce sai muka canza su bi jannatayhim, da lambunan nan nasu guda biyu, ƙarfe da ƙarfe. Sai muka kawo musu wa'yansu irin gonaki ma'abuta abinci wanda yake mai ganci, wa asalin, wato da goruba, wa shay'in, da ɗan wani abu, min sidirin, na daga magarya, ita ma karkace da yawa, ƙali. Kasan sun yi himma. Zalika, abin da ya jawo ga wancan tarihinsu yanzu babu, mun saka musu ne bi ma kafaru, saboda kafircin da suka yi. To ga tambaya ga duk wani mai basira da hankali: wahalin nujazi, shin za mu yi sakayya mai halakarwa da ɗebe tarkacen maɓarnata ta halakar? Ba wanda muke wa haka ilal kafur, sai kafirci da ya haifar musu wannan bala'i. To waye a yanzu zai yi shi a bashi? To jama'a, in kunne ya ji, in ka ji ɗan gangani ma Turawa da Yahudawa yana ce za a yi malali, za a yi kaza, mutum bai fi ɓera sharri ba in ya lalace. To ka sani ko yana so ya jefa bam. Suna ce za a yi malali. Ya kamata gwamnatoci su ce, a me yasa wayannan suke faɗan haka? Ko bai kamata ba? Ya kamata. Ya zama a nan jihar Plateau ya kamata tun da aka yi kwazari kar a yi tunani a dam ɗinmu. Ya kamata sai ya fashe a yi tunani ko yanzu.
To inda dam a Anambra shi ma a bar shi ko a yi tunani? Na Bagauta a bar shi ko a yi tunani? Bera ya fasa wancan aka yi sailal arim, kana jin mutum ne ba zai iya yi wa dam matsala ba? Da shanka yana gagarar ka ne ka tumbishe shi ne? Ba mutane ne suka yi dam ɗin ba. In mutum ya tada tsiya, ai sai yadda Allah yi. Wallahi mai tunani, wallahi mai tunani. Akwai kabilar da kwata-kwata a Najeriya take ba ta son Najeriya, in kuma babu akwai. Ko ba kabilar da yake 'yan Najeriya ce amma ba ta son Najeriya. Suna ta tattara nasu ya nasu, suna gudu suna barin ƙasar. Wataƙila suna son su cinnawa ƙasar masifa ce. Allah, inda wata masifa da suka kulla ta ƙare a kansu. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kare mu daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudhal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw yujhala alaina. Bari gaya maka wata magana.
Saka da alheri.
Dan Allah, da ni da kai da sauran mutane, mu duba a ina muke a tsaye, mu duba abokan gabanmu mai suke so a yi.
Saka gaba lafiya.
Daidai ne a ziga ɗa ya zagi uba? Ba sa wannan a waya, ba sa yi a talabijin, ba sa yi a rediyo. Biyayyar 'ya'yanmu a yanzu daidai take da na da? Ba dalili. To ya kuke sayan waya kuna ba budurwa? A ina za ta samo kuɗin da za ta sai kati ta sa da data? Dare farin yarka na zaune ba ta haddace Alkur'ani ba, tana ta zuba data, ina ta samo kuɗin? Ka ganta da fantamemiyar waya, wa ya saya mata? Baka da tunani, ke uwa baki da tunani. Ya aka yi yanzu matanmu biyayyarsu ba ta kai ta da ba? Da dalili. NGO nawa ne kuka bari suka shiga gidanku, suka ruɗi matanku, suka ce za ki umara, suka tafi ba su dawo ba, guda nawa? Wallahi da aka zo wayansu, wallahi sai sun kafa gemu da kasan ba, sai su zo su ɗebe matan mutane su ce za ki umara,